An harbe ɓarawon akwati a jihar Cross River. 'Yan sanda a jihar Cross River sun tabbatar da harbe wani mutum da ake zargin sa da satan akwati a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Garba Aliyu da aka turo jihar domin sa ido akan aikin zaɓen da ake yi na gwamna da kuma 'yan majalisun dokoki, ya tabbatar da jaridar Aminiya cewa an harbe ɓarawon akwatin. Jami'an tsaron da sun harbe matashin ne har lahira a Ogaja da ke arewacin jihar Cross River. Matashin da ana zargin sa ya tayar da yamutsi domin ya ja hankalin jama'a, sannan ya sace akwatin zaɓe ana cikin wannan hatsaniyar. Sai dai kwamishinan 'yan sandan ya ce ɗaya daga cikin jami'an tsaron da ke bayar da tsaro ya harbe shi, kuma kafin a kai shi asibiti ya ce ga garin nan. Ya ce a ƙaramar hukumar Kalaba ta Kudu ma akwati mai lamba 55 da ke layin Eden Modo, shi ma jami'an tsaro sun kawo ɗauki sun hana faruwar hatsaniya a wajen.